Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da mijinki, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata macen za ka ga tana da miji, mijinta nan ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma sai ka ga baya kyautata wa matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan matar ma ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta, idan ta nema abu a wajensa sai ya hana ta. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Za ki mallake mijin naki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma duk abin da kika nema a wajensa zai baki nan da nan insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, idan kina so ki mallake mijinki, to ki amfani da wannan sirrin. Kamar yadda muka faɗa, za ka ga wata macen tana da miji, mijinta ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata. To amma sai ka ga mijin baya kyautata wa matarsa, baya kulawa da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Amma kuma idan ya fita waje ma sai ka ga ya je ya samu waƴansu yana ta musu kyaututtuka. Amma kuma ita matar ko da abu ne kika tambaye shi baya baki, to ki wannan sirrin. In dai kin yi wannan sirrin akan mijinki, to fa za ki mallake mijin naki. Mijinki zai zama a tafin hannunki insha Allah. Dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Wata macen kuma sai ka ga tsakaninta da mijinta yawan samun saɓani ake yi. Yawa faɗan yau daban, na gobe daban, na gata daban, na jibi daban. To in har kina so ki mallake mijinki saboda tsakanin ke da shi ku zauna lafiya lafiya, yi wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga tana tare da mijinta, kwatsam sai mijin ko ya ƙara aure wata amarya, to sai ka ga baki ɗaya mijin ya ta'allaka wajen amaryar amma ya watsar da uwar gidan. To har kina so ki dawo da hankalinsa kanki wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji, mujarrabin laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske da yardar Allah. In dai mace matar aure kina so ki mallake mijinki ne, to ki wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi domin ki ga kin mallaki mijinki, to da farko za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwala, to sai ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, za ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta.
Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa da sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wallahu ghalibun ala amrihi. Da niyyar mijina wane Allah ka mallaka min shi. Mijina ɗin nan Allah ka sa ya riƙa sakar min hannu. Allah ka sa dukkan abin da na tambayi mijina, dukkan abin da na nema a wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. Idan kuma yawan faɗa kuke yi, za ki faɗa da niyyar Allah ya daidaita tsakanin ke da shi. In kuma a'a, saboda ya yi amarya ne ya rabu da ke, to za ki yi da niyyar Allah ya dawo da hankalinsa kanki. To haka mace za ki yi. To za ki yi wuridin wallahu ghalibun ala amrihi ɗin kullum 3000 tsawon kwana 7. Kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan naman. To wannan sirri in dai kin yi shi yanda muka faɗa miki nan, to za ki mallake mijinki dukkan abin da kika tambayi mijinki, dukkan abin da kika nema a wajensa, to za ki ga zai baki ba tare da wani gardama ba. Kai wannan sirrin in dai ma har kin yi shi yanda muka faɗa, ba ma sai kin zo kina tambayar sa wai ya baki kaza ko a'a, shi da kansa ma in sha Allah zai riƙa yi miki. To 'yan uwa Allah ya taimake mu. Bisalam. Kuma duk wanda yake so za a mar wani aiki in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp da yardar Allah. 'Yan uwa, bisalam.